Dangane da tarbiyya ta yara da aka nemi a ɗan yi faɗakarwa a kai, da kuma waɗanda su ne mas'uliyar take a kansu, tarbiyyar yaranmu mazansu da matansu. Babban mas'uli ko wanda Allah ya ɗora abin a wuyansa ba kamar iyaye. Iyaye da maza da mata, uwa da uba kenan. To su ne Allah zai fara tambaya akan tarbiyyar yaro. To kuma banda su akwai wanda suke taimakawa, musamman wanda aka ba shi amanar koyarwa ta yaro. To daman an ba shi ne ya koyar da shi kuma ya masa tarbiyya, ba koyar da karatu kawai ba. Wannan shine mu tsarinmu a musulunci. Ana ba wa malami a yaro ne ya koya masa ilimi kuma ya tarbiyyantar da shi. Da haka shi ma mas'uli ne akan tarbiyyar yaro. Kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kowa a cikin ku mai kiwo ne, kuma kowa sai an masa tambaya akan kiwon da aka bashi. To don haka wajibi ne ga iyaye a farkon fari su ɗauko hanya ta tarbiyyantar da yaransu, da namiji da mace. Kuma tarbiyya duk bata kai irin tarbiyyar musulunci ba. Ko da mun samu wasu tsare-tsare a wasu tsare-tsaren kamar na makarantun zamani, to duk bai kai yadda muka gada a wannan addini namu ba. Abin da yake ƙunshe a cikin Alƙur'ani da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayanin da ya yi a hadisai yadda tarbiyya take. Wato in ka duba za ka ga akwai kulawa sosai inda za a ba yaro tarbiyya. Tarbiyya kuma da farko tana faruwa ne daga kan uwar ma da za ta haifar maka 'ya'ya. Ka samu ita kanta mai tarbiyya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ana auren mace don abu huɗu, ɗayan abu huɗu. To ya ce ana aurenta don kyanta, wata a aure ta don kuɗinta, dukiya kenan. Wata kuma a aure ta saboda darajar iyayenta, iyayenta wasu manya ne. Wata kuma ana aurenta saboda addini. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri wadda take mai addini ɗin. Kaga mai tsoron Allah ita za ta kula maka da kanta, sannan kuma da abin da ta samu na haihuwa a gidanta, da kuma in ma ba 'ya'yanta ba ne, 'ya'yanka wanda ta zo ta tarar za ta kula ma da su. To a nan ake fara tarbiyya. Sannan kuma idan an zo an samu zaman shi kansa, an samu ciki an haihu, to da farko sai ka sama wa ɗanka ma suna mai kyau. Ka sama masa suna irin na musulunci, don shi ma suna yana da alfanu kuma yana da nasa shu'umancin. Za ka iya sa wa yaro suna in ba mai kyau ba ne sai ya bi wannan sunan. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama in an zo gabansa ya tambayi sunanka, in sunan bai dace ba a gurin sai ya canza ma suna, ko namiji ko mace, da yawa akwai wanda ya sauya musu suna. Bayan ka yi wa yaro suna kuma a kula da shi da cinsa da shansa yana wuyanka kai uba. Ita kuma uwa da abin da aka ɗora mata na shayarwa tun yana ƙarami da kuma kula da shi. In ma yaro ya taso maraya ne, yaya za a yi, duk yana nan a rubuce a littattafai. Babu abin da aka bari wanda ba a rubuta shi ba. To har kuma ya zo lokacin da za a fara sa shi ya sallah. To wannan shekara 7. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yaro shekara 7 to ku fara sa shi sallah. To kaga a fara sa shi sallah, kaga za a koya masa yadda ake alwala, a koya masa yadda ake sallah. Duk wannan abubuwan ya hau kanka. Amma ba ce aka sai ya zama shekara 7 ɗin ba za ka fara. A'a, idan ya shekara 7 to sannan ne fa in baka sa shi kuma kana cikin matsala. Za a tambaye ka me yasa baka fara sa ɗanka sallah ba. Amma tun kafin sannan wani yaron ya yi wayan da za ka fara sa shi sallah, za ka koyo idan ana yi ma yana yi. To idan kuma ya kai shekara 10, ko mace ko namiji, aka ce idan ma bai sallah ba ko yana wasa da ita, a dake shi. Kaga a nan an ba da dama a yi duka.
Musulunci ya zo da wannan, ko da dai tsare-tsaren makarantun zamani sun zo da saɓanin haka, mu ba mu daga tasu saboda da addinin mu suka same mu. Mutanen suna kuskure sosai, sun fi sha'awar irin wannan tsarin na Turawa akan irin tsarin mu na addinin Musulunci. Kuma aka ce bayan wannan ku raba musu shimfiɗa yadda suke kwana, sai a ware kowa shimfiɗarsa daban, kowa mayafinsa daban. Kaga wannan ma tarbiyya ce. Wannan ana nan ana nan har kuma yaro ya girma.
Allah Allahu illallahu la ilaha illallah Allah.
Danna subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu a Zauren Baba TV. Zauren Baba TV don nishaɗi.